Allah ya ce ka ce ya ku bayina wadda kuka yi mummunan barna makayukanku. An yi abun da aka yi, an yi ɗanya ɗanya, an yi abun da ba daidai ba. La taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ku ɗauka ba da ku shiga aljanna ba. Kar ku ɗauka Allah ba zai yafe ku ba. Kar ku ɗauka Allah ba zai gafarta muku ba. Kar ku ɗauka ba za ku samu kusanci a gun Allah ba. La taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yakan yafe laifi baki ɗayansa. Duka daga farkonsa har ƙarshensa ya ce duka ya yafe duka. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Wa anibu ila rabbikum. Allah ya ce ku dawo zuwa ga Ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya, ku saduda zuwa gare shi. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Kafin azaba ta zakke muku ya zanfa ba ku da mai taimakon ku. Allah ya ce ku miƙa wuya, ku saduda, ku haƙura. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, shine alkitabu was sunnah. Allah ce ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, ku riƙe addini hannu bibbiyu. Min qabli an ya'tiyakumul azabu bagatatan, kafin azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tash'urun. Allah ce ba ku yi aune ba. Ba haka ba ne? Wani yana tsaye, yana tsaye zai yanki jiki ya faɗi, faɗuwan kenan kuma tafiyan kenan. Nawa aka yi haka? Wani yana bayan gida, shi ya kira matar ya ce ta kawo mai kaza, ta zo ta ƙwanƙwasa, ta ƙwanƙwasa, ƙarshe ɓallewa aka yi, aka samu ya mutu. To Allah ya ce ka yi haƙuri, ka dawo zuwa ga Allah, ka miƙa wuya, ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta. Kar ka yi jinkiri abun ya zo maka kwatsam, ka rasa wadda zai taimake ka. Kar ka bari abun ya zo maka kwatsam, Allah ce baka yi aunansa ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu bagatatan, azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tash'urun, ba ku yi aunin zuwanta. Duk lissafinka baka kawo ta ba. An taqula nafsun ya hasarata alama farratu fi jambillah. To shikenan rai kuma sai ta ci gaba da cewa ya nadama ta, ya kai tona akan abin da na yi sakaci da shi a addinin Allah. Ya hasarata alama farrata fi jambillah. Rai ta yi ta cewa ya nadama akan abin da na yi sakacinsa gefen Allah, addinin Allah, al'amarin Allah. Haka ne. Wani yana nan wannan sallah da ka gani, wannan sallah da ka gani, wallahi ba zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. Zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. Zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. To, ita dai rayuwa ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba tafiya take yi. Ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba tafiya take yi. To amma dai duk irin wannan nadamar in ka ji mutum na wannan koke-koken a gaba ga Allah ranar alkiyama, ai lokacin sa ya bata. Wallahi ba wani sarari, ba wani gaba, ba wani gurbi na mai hankali yau a rayuwa wallahi ya zauna yana bata lokacinsa akan addini. Daɗin me kaji, me kaji? Mulkin ne, albashin ne, kasuwan ne, gonan ne, menene ka ji daɗinsa da zai sa ka yi watsi da addini? Me abu? Me abu? Babu. Inda ma irin ƙasashen da ƙarshen wata ɗan ƙasa za a akwai abin da aka ware mishi za a dinga tura mishi na ya sassauta ma rayuwarsa.
To da sai a ce jin daɗi ne shi yasa ya lalace. Kai wani jin daɗi zai sa har ka lalace a Najeriya? Wani jin daɗi ne zai sa ka lalace a Najeriya? Babu. Akwai ƙasashen da duk ƙarshen wata ɗan ƙasa yana da allowance da za a tura mishi na ɗan biyan bukatunsa. To kaga nan mutum ya lalace sai a ce jin daɗi ne mai yawa. Haka ne. Haka dai wannan faman, haka ka tashi kaga babanka a ciki, haka kai ma ka taso a ciki, haka kuma kake rayuwa a ciki. Saboda haka yana da kyau kowa wallahi ya gyara, wallahi kowa ya gyara, kowa ya gyara. Wallahi inda mutanenmu suna da hankali yanzu addini irin dai masallaci kun sallah, wallahi sai an rasa inda mutane za su tsaya inda suna da lissafi. A yanzu ka ya kama dole ma ka koma zuwa ga Allah. Wato amma shedan ba zai bar mutum ya zauna lafiya ba, ba zai bar mutum ya zauna lafiya ba, ba zai bar mutum ya zauna lafiya ba. Ya kulu zai ce ya laita ni qaddamtu li hayati, zai ce kai tona da na gabatar da ayyukan alkhairi a rayuwata. To ba shi ba ne ya alama farratu fi jambil ladi eh shikenan. Za a je a tashe ka kabari a ce kai ta salloli ne kafin a yi tashin kiyama? Za a ce ka dinga azumin Litinin da Alhamis ne kafin a yi tashin kiyama? Abinda ka aikatan nan takurin kus. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun. Allah ce to a wannan rana ba wani mai azabtarwa irin azaban Allah. Mun fahimta? Ba wani da zai iya azabtar da bawa ya tanadi narkon azaba. Inna a atadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
To ba wanda yake da tanadin da Allah ke da shi, shine la yu'adhibu azabahu ahadun. Ba wani ɗaya da ke da azaba irin azabar Allah, ko zai yi azaba irin azabar Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, kuma ba wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
A can kuma ya ce khuzuhu fagulluhu thumma al-jahima salluhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah zai ce khuzuhu, haka ne? Ku kama shi, fagulluhu, ku mai ɗaurin goro, a haɗa wuyansa da hannayensa da ƙafafunsa a ɗaure da sarka. Summa aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Sarka ce zira'i 70,000. Kai sai ka ce ta ina za a ɗaure su? Mala'iku sun iya ɗaure, sun iya ɗaure. Allah ya tsare mu.